Kamaru za ta fara ginin layin dogo zuwa Congo duk da taƙaddama da kamfanin Australia. Daga Nijar za ku ji cewa Kwamandan MNJTF ya buƙaci dakarunsa su ƙara ƙaimi wajen murƙushe 'yan ta'adda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na Ɗan Isa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kamaru za ta fara ginin layin dogo zuwa Congo duk da takaddama da kamfanin Australia. Gwamnatin Kamaru ta sanar da shirin fara aikin ginin wani layin dogo da zai sada yankin nan mai albarkatun ƙarafa da aka jima ana takaddama a kansa daga iyakar ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ma'aikatar Harkar Albarkatun ta Kamaru ta ce wasu kamfanunnukan China guda biyu da ta ƙulla yarjejeniya tun a shekara ta 2021 ne za su jagoranci aikin ginin, wanda za a fara a watan Agusta mai kamawa. Sanar da aikin fara shimfiɗa layin dogo dai na zuwa ne duk da yadda wani kamfanin Australia na Sudanese Resources tun farkon ƙulla yarjejeniyar aikin ginin da kuma aikin kwasar albarkatun ƙarafa ya shigar da gwamnatocin ƙasashen biyu gaban kotu don ƙalubalantar hada-hadar da suka yi da China. Tsawon lokaci aka shafe ana takaddama tsakanin gwamnatocin ƙasashen na Kamaru da Congo da kuma masu fafutukar kare muhalli, wanda ya sanya kamfanin na Sudanese Resources jirkinta aikin, dalilin da ya tilastawa Kamaru juyawa ga China. Tun shekara ta 2021 ne Kamaru ta sanya hannu kan yarjejeniya tsakaninta da masu zuba jari a China wadda za ta bayar da damar ginin layin dogo mai kilomita 500 da zai taimaka wajen aikin kwasar ƙarafa da miliyan 35 duk shekara cikin shekaru 10 masu zuwa. Sai dai ƙasashen biyu ka iya fuskantar turjiya daga kotu, wadda yanzu haka ke shirin zama don shari'ar kan ƙarar da Sudanese Resources da aikin zai haifar masa. Wannan kenan. Su ma a nasu ɓangaren daga Jamhuriyar Nijar, ɓangaren da ake fama da matsaloli na yaƙi Boko Haram, an ga kwamandan MNJTF ya buƙaci dakarunsa su ƙara ƙaimi wajen murƙushe 'yan ta'adda. Kwamandan dakarun haɗin kan da ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram ta MNJTF, Manjo Janar Kul Chibus, ya buƙaci sojin da ke aiki a ƙarƙashinsa da su ƙara ƙaimi wajen murƙushe mayaƙan da ke ɗauke da makamai da zammar ganin sun kammala aikin nasu da aka ɗora su. Janar Chibus ya bayyana haka ne lokacin da ya ziyarci dakarun da ke aiki a Malam Fatori da ke jihar Yobe ta Najeriya da kuma Difa da ke jamhuriyar Nijar domin ƙara musu ƙaimi a kan ayyukan da suke yi. Kwamandan ya buƙaci sojoji da su daɗa zaƙewa wajen yaƙi da ayyukan ta'addanci da kuma tabbatar da dawowar tabbataccen zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin, yayin da ya jinjina musu a kan jajircewa da suka nuna wajen samun nasara kamar yadda duniya ta gani, musamman abin da ya shafi jarumta da mayar da hankali da kuma ƙwarewa da suke nunawa a cikin ayyukansu. Janar Chibus zuwa Malam Fatori da Difa na ɗaya daga cikin ayyukan da yake yi na gani da ido da kuma baiwa sojojin ƙarfin gwiwa da suke buƙata wajen ayyukansu na tsaron ƙasa da kuma kawar da ayyukan ta'addanci. Kwamandan ya yi amfani da wannan dama wajen kai tsaye daga dakarunsa dangane da abin da ya shafi buƙatarsu da kuma kayan aiki da suke buƙata, yayin da ya tabbatar musu da cewar rundunar MNJTF da ke ƙarƙashin sa za ta yi abin da ya dace wajen taimaka musu domin ganin sun samu nasara. Babban jami'in yaɗa labaran rundunar ta MNJTF da ke da cibiya a Chadi, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya ce Janar Chibus ya yi amfani da damar da ya samu ta ziyarar wajen Zuwa fadar Sarkin Komadugu da ke Diffa, Alhaji Kazelma Mamudu Kyari, inda ya gabatar da godiyarsa akan irin taimakon da suke baiwa dakarunsa. Sarkin Kyari ya yi wa Sarkin Kyari wanda ya yi wa dakarun addu'ar samun nasara da kuma jinjina musu kamar yadda kwamanda ya jinjina musu. Ya ce a shirye suke su ci gaba da ba su haɗin kai domin kawar da aikin ta'addanci. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba.